Wasu malaman addini suke zagayewa suke karɓar kuɗi a hannun gwamnati, lamarin da yake hana su gaya wa gwamnatin gaskiya. To matsalolinsu ba ɓangaren musulmai bane kawai, saboda yau ina so in ba ku labarin shugaban ƙungiyar CAN na jihar Bauchi, Reverend
Hausawa suka ce tabarmar kunya dama dai da hauka ake naɗe ta. Biyo bayan ƙarerayin da ɗan Bello ma shugaban ƙungiyar Izalatul Biɗa Sheikh Abdullahi Balalau, wanda daga baya suka bayyana ƙarerayi ne baki ɗayansu sakamakon ƙwararan hujjoji da suka bayyana, musamman daga bakin shugaban kamfanin Faldamno, wanda ya fito ya bayyana cewa Sheikh Abdullahi Balalau ba ma shi da alaƙa da wannan kamfani, hasali ma bai ma san shi ne mamallakin wannan kamfani ba. Haka zalika kamfanin M&E da ɗan Bello shi ma ya jingina ma Sheikh Abdullahi Balalau, daga bisani gaskiya ta bayyana, domin kuwa sunayen mamallakan waɗannan kamfani su ma sun bayyana. Maimakon ɗan Bello ya fito ya nemi yafiyar shugaban ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna Sheikh Abdullahi Balalau a bisa wannan zarge-zarge da yi masa da kuma yunƙurin ɓata masa suna, wanda daga baya suka bayyana zalunci ne, sai ma ɗan Bello ya fito yana ƙoƙarin wanke kansa daga zarge-zargen da wasu malamai suka fara yi masa na cewa ilahirin binciken shi ya tsaya ne akan malaman addinin Musulunci, baya fito ya ƙalubalanci fastocin da ke wannan ƙasa tamu Najeriya. A don haka ne ma ɗan Bellon ya fito tare da sake wallafa wannan bidiyo mai ɗauke da jawabai kamar haka.
Bayan mun bayyana yadda wasu malaman addini suke zagayewa suke karɓar kuɗi a hannun gwamnati, lamarin da yake hana su gaya wa gwamnatin gaskiya. To matsalolinsu ba ɓangaren musulmai bane kawai, saboda yau ina so in ba ku labarin shugaban ƙungiyar CAN na jihar Bauchi, Reverend Abraham Damina Dumus, wanda ya tafi ƙasar Turai da wasu manufofi wanda nake so ku taya da tantancewa. Na farko, ya gaya wa mujallar Morning Star News cewa har ila yau musulmai 'yan ta'adda suna bin Kiristoci a Tafawa Balewa suna ci gaba da karkashe su. Sai dai binciken da muka yi ya nuna cewa wannan rigima ce tsakanin kabilar Sayawa da Hausa Fulani, kuma ya yi sanadiyar rayuka da kaduran duka musulmai da Kirista. Sannan a halin yanzu babu masallaci babba guda ɗaya a garin wanda yake amfani. Saboda haka abin da Rabaran Dumus ya faɗa ba gaskiya ba ne. Na biyu, Rabaran ɗin ya ce an ƙona gidaje da cocina na Kirista a arewacin Bauchi, musamman a yankunan Azare, Misau, Dambam, Giyaɗe da Zaki. Ya kuma ƙara da cewa an kashe Kiristoci da yawa a wannan yankin. Sai dai binciken da muka ya nuna cewa rigimar da aka samu na baya-bayan nan tun shekara ta 2011 ne, kuma shi ma tarzoman zaɓe ne. Haka zalika ɗaya daga cikin cocinan da yake cewa an ƙone, gashi nan mun gan shi a nan lafiyarsa ƙalau. Bugu da ƙari, Kiristocin da suke zama a yankin Misau suna zaune cikin walwala da kwanciyar hankali, kuma sun mallaki dukiyoyi da kadarori inda suke sana'o'insu, kamar Madam Sonia Babajika wanda take mallakar daycare, firamare har zuwa sakandare. A Azare kuma akwai Kiristoci da yawa waɗanda suka mallaki sana'o'i da shaguna, musamman a Central Market, da ma irin su Bulani Richard wanda ya mallaki KTG Guest Inn, ko Andy Ozoge wanda yake tafiyar da Royal Guest Inn a Azare. A Warji kuma musulmai ne ma suka zaɓo Kiristoci domin taya su tafiyar da harkokin ƙaramar hukumar a wannan yanki, kamar daraktan harkokin kiwon lafiya, harkokin kuɗi da harkokin agajin gaggawa, duk Kirista ne. Saboda haka wannan ya nuna cewa musulmai da Kirista a arewacin Bauchi suna zaune zaman lafiya, ba kamar yadda Rabaran Dumus ya faɗa ba. Na uku, Rabaran ɗin ya ce musulmai sun kori Kirista daga duka tsakiyar Bauchi inda ba ma sa da wajen bauta. To binciken da muka yi ya nuna cewa mafi yawancin 'yan kasuwar da suka mallaki shaguna na sai da kayan mota, tayoyi, kayan wuta a bakin kura kusa da gidan sarki duka Kirista ne. Sannan akwai Kirista da yawa waɗanda suka mallaki shaguna a kasuwar Wunti, ɗaya daga cikin kasuwanni mafi girma a duk faɗin jihar Bauchi. Atikwe Emmanuel, wani mai sai da taya, ya ce shi fa tun da yake zama a wannan waje bai taɓa ji an tsangwama masa ba ko an takura masa ko an nuna masa tsana, kuma yana zaman lafiya da maƙotansa musulmai. Haka zalika hotunan tauraron ɗan adam ya nuna mana aƙalla cocina guda 10 waɗanda Kiristan jihar Bauchi, ko in ce cikin garin Bauchi, suke zuwa kowane Lahadi suke addinin su. To ba fa waɗannan ƙarerrakin bane kawai Rabaran Dumus ya zuba, akwai wasu ma daga cikin malaman Kirista ɗin kamar Rabaran Panchalon wanda ya karyata shi, inda ya ce mabiya addinin Kirista a jihar Bauchi suna samun ci gaba kuma ba a tsangwama su. Haka zalika Rabaran Benga Alade Adejini wanda ya share shekaru 14 a Misau ya bayyana cewa abin da Dumus ya faɗa ƙarya ne, kuma Kirista a Bauchi na zaune lafiya. Jira, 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 yanzu dai mun fahimci cewa abin da Rabaran Damina Dumus yake faɗa damunan ƙarairaki ne kawai. To amma me yasa zai je wajen turawan yammacin duniya yana sheƙa irin wannan uban ƙarya? Kuɗi. Neman tallafin addini, musamman ta nuna cewa ana nuna muku tsangwama ko tsana ko ana tarwatsa kayan ku, ya zama ɗaya daga cikin hanyoyi da malaman addini suke amfani da shi wajen azurta kansu. Ko kuma su ce a basu kuɗi za su yi yaƙi da tsatsauran ra'ayi ko su yi kwangila, sannan su yi kashe mu raba da shi ɗan kwangilan, ko kuma a yi aiki mara kyau.
Kuma a kin aikin baki ɗaya. Kuma kar mu manta ba, akwai fastoci waɗanda suka mallaki jirage nasu na kansu masu tsada, da kuma waɗanda ake haɗa baki da su gwamnati wajen fataucin kuɗaɗen makamai zuwa ƙasar Afirka ta Kudu. Saboda haka tambaya ta ita ce, wai me ya kamata mu yi domin tsaftace harkar malanta a Najeriya? Da kuma tabbatarwa mun bi malamai waɗanda za su iya fitowa su gaya wa shugabanni gaskiya idan suka yi zalunci, da gujewa dukiyar al'umma da ke hannun gwamnati. Ku rubuta ma a comment section.
Wannan dai shine bidiyon da Ɗan Bello ya wallafa a ƙarshe-ƙarshen nan domin wanke kansa daga zarge-zargen da wasu malaman addini suke yi masa na cewa baya ƙalubalantar malaman addinin Kirista, ya tsaya ne kawai akan malaman addini. Sai dai ba a nan gizo ke saƙa ba. Ɗan Bello, ka riga ka ɓata rawarka da tsalle, domin kuwa zarge-zargen da ka yi ma al'umma daga a baya-baya duk sun tabbata akwai kurakurai da yawa a ciki, musamman ma na ƙarshe-ƙarshen nan da ya tada ƙura a kafafen sada zumunta. Wato zargin da ka yi ma shugaban ƙungiyar Izala Sheikh Abdullahi Bala Lau, wanda hujjoji ƙwarara suka bayyana cewa sharri da ƙage kake masa. A don haka duka bidiyon da za ka wallafa a nan gaba ba lallai ba ne al'umma su dinga karɓar su hannu bibbiyu, domin kuwa za a ci gaba da sanya ayar tambaya ko kuma shakkun cewa gaskiya ka faɗi ko ƙarya ka faɗi. Har ila yau dai al'umma suna buƙatar ka ƙara fitowa ka yi gamsasshen bayani game da wannan zargi da ka yi ma shugaban ƙungiyar Izala Sheikh Abdullahi Bala Lau, wanda masu waɗannan kamfanoni da kai ƙoƙarin alaƙanta shi da su suka fito suka ƙaryata ka cewa waɗannan kamfanoni fa ba na Sheikh Abdullahi Bala Lau ba ne. Hasali ma waɗannan kwangiloli da kake cewa an bashi, ba shi da alaƙa da su, bai ma san an ba da waɗannan kwangiloli ba. Idan kana so al'umma su ci gaba da yadda da al'amuranka, dole ka kasance kamar kowane irin mutum wanda idan ya kuskure zai bayyana ma al'umma cewa ya yi kuskure. Idan kuma aka yi masa gyara, yana karɓan gyara. Babu ta yadda za a yi ka je ka maƙale a ƙasar China ka turo wakilanka cikin ƙasar mu Najeriya suna tattara maka bayanan sirri na al'umma waɗanda za su iya zama gaskiya kuma za su iya zama ƙarya, kana wallafawa domin kawai kawo ruɗani da cece-kuce da ma zubar da kimar waɗanda kake sha'awar zubar musu da kima.